نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Talata wanda ya dace da 25 ga watan 8 a shekarar Bature, shekara ta 1998 bayan hijira a ta miladiya. Matashiyar maganar mu za mu tashi akan al-i'tidalu min ar-ruku'i wa ma yaqulu fihi. Al-i'tidalu min ar-ruku'i wa ma yaqulu fihi. Thumma kana sallallahu alaihi wa sallam yarfa'u sulbahu min ar-ruku'i qailan sami'a Allahu liman hamida. Wannan shine darasin nawa kenan? Darasi na 19. Darasi na 18. ثم كان صلى الله عليه وسلم يرفع صلبه من الركوع. Annabi tsira da amincin tabbata gare shi ya kasance yana ɗauko yana dagowa min ruku'i daga ruku'i qailan, yana mai cewa sami Allahu liman hamida. Matashiyar wannan mana gana ita ce al-i'tidal min ruku'i, daidaituwa bayan an dago daga ruku'i, wa ma yaqulu fihi, da abin da ake faɗa na zikiri a wannan tsayuwa. Dan darasin da ya wuce bayan mun yi magana akan ruku'i da abin da zaka faɗa cikin ruku'i. Bayan ka gama zikirin da zaka faɗa, zaka dago daga ruku'i. Bayan ka dago zaka tsaya. Wannan dagowar da zaka yi, wani zikiri ake yi? Sannan bayan ka kammala miƙewa, wani zikiri ake yi a wajen kafin a tafi zuwa ga sujada? An fahimta ko? Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yarfa usulbahu, yana dago bayansa, min ruku'i, daga ruku'i, qailan, yana mai fadar sami Allahu liman hamida. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rubuta shi. Wato kalmar sami Allahu liman hamida zaka furta ta daidai lokacin da kake dagowa. Kana dagowa daga ruku'i, kana mai miƙewa, bakinka na furta sami Allahu liman hamida. Wa amara bi zalika al-musii'a salatihi fa qala lahu la tatimmu salatu li ahadin min an-nas hatta yukabbir thumma yarka thumma yaqul sami'a Allahu liman hamida hatta yastawiya qa'ima. Wa amara bi zalika al-musii'a salati. Annabi ya umarci mutumin nan da ya muna na sallar sa, ya ce da shi la tatimmu salatu li ahadin minan nas, sallah ba ta zama cikakka ga wani mutum cikin mutane hatta yukabbira, har sai yayi kabbara ta harrama lokacin da zai buɗe sallar sa, thumma yarka'a, sannan bayan yayi kaza da kaza ya zo ya ruku'i kuma, thumma yaqul, sannan ya ce sami Allahu liman hamida, wato ya faɗi sami Allahu liman hamida hatta yastawiya qa'iman, har ya zuwa lokacin da zai miƙe tsaye. Wato idan ya dago daga ruku'i ana bukatan ya miƙe tsaye. An fahimta ko? Wannan riwayan Abu Dawud da Imam Al-Hakim kenan, kuma Hakim ya inganta wannan hadisi wa wafaka Zahabi. Ga waɗanda littafi ke hannunsu da ya ce la tatimmu salatu li ahadin min an-nas hatta, sai ya ɗigo guda uku ko yukabbira, ya sake ɗigo guda uku, sun mayarka. Wannan ga ka'idar rubutu na Larabci, wato kamar ya haɗiɗe waɗansu kalmomi ne wanda wannan ɗigon guda uku suka wakilce su. Hadisin yana da tsawo sama da haka, amma sauran al'amuran da suka shafi hadisin ba sa da alaƙa da matashiyar maganar da muke ciki, da haka sai ya taƙaice shi ta fuskar rubutu, yana so ya kai ƙarshen inda abin da ya shafi maganar shine daidaituwa bayan an dago daga ruku'i, sannan sami Allahu liman hamidahu, sannan daidaituwa bayan dago daga ruku'i. Kun gane ko? Wa kana idza rafa'a rasahu istawa hatta yauda kullu fakarin makanahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza rafa'a rasahu, idan ya dago kansa daga ruku'i, istawa, zai daidaitu ne, hatta ya'uda kullu fakarin makanahu, har ya kasance kowane kashi ya koma wurinsa. An fahimta ko? Idan ya dago daga ruku'i zai miƙe ne tsaye har kowane kashi ya koma wurinsa. Fakar shi ne kashi ɗaya daga cikin kasusuwan gadon baya. Lokacin da kai ruku'i suna samun kansu a halin tankwarewa, yayin da ka miƙe kuma za su koma kowanne inda yake. Wato kaga a nan gurin ana buƙatar cikakkiyar natsuwa kenan a cikin sallah. Mutumin da baya miƙewa lokacin da ya dago daga ruku'i yana irin Allahu akbar, sami Allahu liman da Allahu akbar, babu yadda za a yi ya bi umarnin wannan hadisin daidai kenan. Wa amara bi zalika kullu musallin mutamman aw ghayruhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da haka ga dukkan wani mai masallaci, sawa'un mai koyi da liman ne aw ghayruhu ko waninsa. Faqala, ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli.
Ku yi sallah tamfar yadda kuka ga ina yin sallah. Wannan umarni da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya shafi kowane masallaci. Wajibi ne ga dukkan masallaci ya kwatanta sallarsa da sallar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma a cikin kowace mazhaba yake ta fiqh, yana malikiya ne ko shafi'iyya ne ko hanbaliya ne, wajibi ne dai mutum ya kwatanta sallarsa da irin sallar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mace ne shi ko namiji, farilla yake ko nafila. An gane ko? An yi tsallake ko? To to to. Ku ya ku to na ne yake ciwo mai yiwa bana hararo rubutun sosai sosai. Daga asibiti nake ko gida ban shiga ba muka abin nan. Ku ya. ثم كان يقول وهو قائم ربنا ولك الحمد. النبي ya kasance yana faɗa alhalin yana tsaye rabbana walakal hamdu, yana faɗan wannan zikirin. Wato kalmar sami Allahu liman hamidahu yaushe ake furta ta? Yayin dagowa. Kana mai dagowa daga ruku'i kuma bakinka na furta wannan. Idan ka kammala miƙewa tsaye fa rabbana wa lakal hamd. Kun fahimta da kyau? Domin can ya ce wato zai faɗi sami Allahu liman hamidahu yayin da yake dagowa, yarfa uslubahu min ruku'i qailan, kaga hal ne wannan sami Allahu liman hamida. Nan gurin ya ce summa kana yaqulu wa huwa qa'imun, alwawu nan wawul hal, wal halu annahu qa'imun yaqulu fi hali qiyamihi rabbana wa lakal hamd. Kun fahimta da kyau? Wa amara bi zalika kullu musallin, annabi ya umarci kowane masallaci da haka, mutamman aw ghayruhu, sawa'un yana bin liman ne shi masallacin nan ko wani sa ne. Fa kada ya ce da shi sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah irin yadda kuka ga ina yin sallah. Wa kana yaqulu, annabi ya kasance yana faɗa sallallahu alaihi wa sallam, inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bih, sanadai an sanya limami ne don mutane su koyi da shi. Wa idza qala sami Allahu liman hamida, idan liman ya ce sami Allahu liman hamida, faqulu allahumma rabbana wa lakal hamdu, ko kuma sai ku ce allahumma rabbana wa lakal hamdu. Yasma'i Allahu lakum, Allah zai ji ku, ma'ana zai ji ku, zai ansa muku, ma'ana Allah zai ansa muku bukatan ku, zai ansa muku roƙon ku. Fa inna Allah Tabaraka wa ta'ala qala ala lisan nabiyhi sallallahu alaihi wa sallam sami Allahu liman hamida. Domin Ubangiji ta'ala ya faɗa bisa ga harshen manzansa sallallahu alaihi wa sallam ya ce sami Allahu liman hamida, ma'ana Allah ya ansa wa wanda ya gode masa, Allah ya ji wanda ya gode masa. Ko da yake da yawa daga cikin malamai suka ce ba za ka ce ya ji ba, domin Allah ya ji wanda ya gode masa, haka ya ji wanda bai gode masa ba, ya ji kowa da kowa. Sami'a a nan gurin ma'anar sa me? Al-istijaba. Ibn al-Qayyim ya ce dan haka yi ta'addi da lamun, domin asalin fi'ilin sami'a yasma'u, ai baya bukatan fi ya ta'adda bi nafsi, la ya ta'adda bil harf. Amma nan gurin tunda ya ta'addi da lam, sami'a Allahu liman hamida, ya ce fa fihi ma'ana al-istijaba, yani istajaba Allahu liman da'ahu. Kun gane ku? Ya sa lambar da kasa. Wannan hadisi Imam Muslim da Abu Awana da Ahmad da kuma Abu Dawud suka rawaito shi. Tanbihun, ga fadakarwa. هذا الحديث لا يدل على أن المهتم لا يشارك الإمام في قوله سمع الله لمن حمده. النبي يتي إذا لمن ياتي سمع الله لمن حمده ko kuma ku ce me? Allahumma rabbana lakal hamd. Yace to kar ku ɗauka cewa wannan hadisi kenan na nuna aikin liman shine ne ya ce sami Allahu liman hamida, aikin mamu kuma shine ne ya ce Allahumma rabbana lakal hamd. A'a, wannan hadisin ba haka yake nuna ba. Kar ku ɗauka shi mamu ba zai faɗi sami Allahu liman hamida ba sai dai ce rabbana wa lakal hamd. Kar ku ɗauka shi liman ba zai faɗi Allahumma rabbana lakal hamd sai dai faɗi sami Allahu liman hamida, tunda annabi ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, sai ce fa idza qala sami Allahu liman hamidahu faqulu rabbana lakal hamd. Wannan abu da annabi ya faɗa ba yana nufin raba ayyuka tsakanin mamu da liman ba ne ba, ba haka yake nufi. Hadisin baya nuna haka. Kama la yadullu ala anna al-imam la yushariku al-mu'tamma fi qawlihi rabbana wa lakal hamd. Yadda hadisin baya nuna cewa mamu baya tarayya da liman wajen sami Allahu liman hamida, haka hadisin baya nuna cewa liman baya tarayya da mamu wajen faɗan rabbana wa lakal hamd. Iz anna al-haditha, ko da yake iz inna al-haditha, ina jin kuskuren rubutun nan, iz inna al-haditha, domin iz da'iman la tudafu ila al-mufrad wa innama tudafu ila al-jumla, da iz da an da haythu Ba za ka ce ba haisu anna, sai dai haisu inna. Haka ba za ka ce ba iz anna, sai dai iz inna, domin abin da yake biyo bayan iz da'iman dole zanto wato jumla. Kaga idan ya zanto alhamza sai dole ta kasance maksuratul hamza, alhamza wanda take mai kasra. Izu inna iz innal hadisa, domin shi wannan hadisi lam yusaq li bayani ma yaquluhu al-imam wal mutammu fi hadha ar-rukni, ba a kawo shi ba don ya nuna abin da liman ya kamata ya faɗa ko abin da mamu ya kamata ya faɗa a wannan rukuni. Bal li bayani anna tahmid al-mutammi innama yakunu ba'da tasmi' al-imam. An kawo wannan hadisi ne don ya ba da fa'idan cewa faɗan Allahumma rabbana lakal hamdu da mamu zai yi hakan ne ba'da tasmi' al-imam, bayan liman ya riga ya ce sami Allahu liman hamida. Amma ba yana nufin kuma shi liman din baya faɗan rabbana walakal hamdu ba, kamar yadda kuma ba yana nufin shi ma mu baya faɗan sami Allahu liman hamida ba. Amma dai lalle abin da hadisin ke nuna mana, faɗin rabbana walakal hamdu da mamu zai yi shi ne a yauke bayan liman ya ce sami Allahu liman hamida. Amma to yaushe shi ma mu zai faɗi sami Allahu liman hamida? Eh. Liman kuma zai ce rabbana walakal hamdu? Eh. Amma ba a bayyana wa kowanne a inda zai ce ba, gurgudan yadda ya samu wurin da ya saka da sai ya saka da shi. Amma lalle ma mu ya tabbatar cewa ba zai faɗi rabbana walakal hamdu ba sai ya ji liman ya ce me sami Allahu liman. Shine kawai abin da hadisin ke nuna ba. Kuna fahimtar wannan da kyau? Wa yu'ayyidu hadha, abin da ke ƙarfafa wannan fahimta da muka gina, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam kana yaqulu at-tahmida wa huwa Imam. An rawaito annabi na faɗin rabbana wa lakal hamdu alhali ko yana halin limanci. Wa kadhalika umumu qawlihi sallallahu alaihi wasallam sallu kama ra'aytumuni usalli. Haka gamewar umarnin annabi da ya ce ku yi sallah irin yadda kuka ga ina yi, yaktabi an yaqula al-mutammu ma yaquluhu al-imamu kat tasmi'i wa ghairihi. Wannan na nuna ashe lalle ne mabiyin liman ya faɗi kwatankwacin abin da liman ke faɗa, ka tasmi'i kamar faɗin sami Allahu liman hamida wa ghairihi da waninsa. Wal yata'ammal hadha ba'd al-afadil alladhina raja'una fi hadhihi al-mas'ala. Yace lallai waɗansu daga cikin manyan malamai masu falala ya kamata su kula da wannan, irin malaman da suka ce muka ce a cikin wannan mas'ala. Akwai wanda suke ganin Albani ya abin nan, wai liman shi kawai abin da zai faɗa sami Allahu liman hamida, mamu kuma kawai abin da zai faɗa shine ne rabbana lakal hamdu. Duk aka ce bai hujja ku suka ce wannan hadisin, Albani ce sam, wannan hadisin abin da yake nuna wa rabbana lakal hamdu din da mamu zai faɗa zai faɗe ta ne bayan liman ya ce sami Allahu liman hamida, amma ba yana nufin mamu ba zai faɗi sami Allahu ba, ba yana nufin liman ba zai faɗi rabbana lakal hamdu ba. Yace domin ya tabbata cikin hadisi annabi sallallahu alaihi wa sallama idan yana sallah yana faɗin sami Allahu liman hamidahu, idan yana sallah kuma yana faɗin kuma rabbana walakal hamdu. Ba haka sun sallar su take ba? To kuma sai ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah irin yadda ko ga ina yi. Da wa yake a wannan lokacin? Da liman yake kadai? Da mamu yake kadai? Duk mai sallah dai baya fita ɗaya daga cikin halaye guda uku, ko ya zanto liman, ko ya zanto mamu, ko ya zanto mai shi kadai. To kaga da su duka suke. Annabi kuma ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli. Ashe in kana sallah kai kadai zaka faɗi sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu. In kana sallah a matsayin liman zaka faɗi sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu. Idan kana sallah a matsayin mamu ma zaka faɗi sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu. Kun fahimta da kyau? Eh, ban ji ba. Wace annabi ya gabatar? Shikenan, abin da annabi gabatar shi za a gabatar. Annabi ya fara sami Allahu liman hamida sannan fa rabbana lakal hamdu, haka ma mu ma zai. Ma'ana da zarar liman ya ce sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu, kai ma lokacin sai ka mai sami Allahu liman hamida sannan ka kawo rabbana lakal hamdu. Yanzu ai ka saba annabi ne a cikin nan? Dama ya ce idan ma mu ya faɗi sami Allahu, idan liman ya ce sami Allahu liman hamida ku ce me? Ai ba yana nufin daga faɗarsa kai kuma ka faɗa ba, ka dai faɗa bayan me? Bayan faɗarsa. To bayan ya ce sami Allahu liman hamidahu sai ka ce kai ma sami Allahu liman hamidahu rabbana lakal hamdu. Kai aiki da wannan hadisin kuma kai aiki da me? Sallu kamar ra'aytumuni usalli. Amma idan ka ki faɗan sami Allahu liman hamidahu kawai kace rabbana walakal hamdu, yanzu ka an ji ka kwatanta umarnin annabi ka faɗa rabbana lakal hamdu bayan liman ya ce sami Allahu, amma kuma kai ka baka faɗi sami Allahu ba, annabi kuma yana faɗa idan yana cikin sallah kuma ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli. Fawo sarkin ce ko at-ta'qib as-sari ko at-ta'qib ghayru as-sari? Ai at-ta'qib yana da maratib, at-ta'qib yana da maratib. Allah ce idza kuntum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq. Wannan fawo da ita kuma ta mai ce Idza qala Imamu sami Allahu liman hamidahu faqulu, idza kuntum ila salati faghsilu, wa idza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi. Duk ba irin ta bace ba. Dole ne daga yin wannan sai wannan ya biyo baya. Akwai lokacin da zai fa'idantar da wannan, akwai lokacin da kuma za a samu jinkiri gwargwadon yadda adilla na shari'a suka nuna. Akwai abin da karina za ta nuna samuwar jinkiri, babu laifi. Akwai abin da karina za ta nuna lalle ba za a samu jinkiri ba, wajibi ne daga yin wannan ai wannan, daga yin wannan ai wannan. Malam ya ce sai a lura da haka, wato wanda suka kamata su lura da wannan su ne ba'dul afadil, waɗansu daga cikin malamai masu falala, allazina raja'una fi hadhihi mas'ala, wanda suka dan ja muka ja cikin wannan mas'ala. Fala alla fi ma zakarna ma yuqni, mai wa cikin abin da muka faɗa abin da akwai abin da zai gamsar da su na dalili. Sai Albani ce wa man sha'a ziyaratul istila, wanda yake so ya kashe kwarkwatan idansa kuma kan wannan mas'ala, falyuraji risalat al-hafiz as-Suyuti, ya je ya duba dan ƙaramin littafin nan da Imam Suyuti fi hadhihi al-mas'ala, game da wannan mas'ala. Sunan littafin Daf'u Tashni' fi Hukm at-Tasmi' wa dhimna kitabihi al-Hawi lil-Fatawi. Yana nan a cikin littafin sa Al-Hawi lil-Fatawi. Littafin Al-Hawi lil-Fatawi juz'i guda biyu ne kanana kamar wannan. To a ciki akwai yar karamar risala wanda Imam Suyuti ya magana kan wannan matsala, cewa dai da mamu da liman kowa zai faɗi sami Allahu liman hamida, kuma kowa zai faɗi rabbana lakal hamdu. Dan Albani yana maka baki ya fara ba, kar ka ɗauka cewa fahimtar su ce kadai. Kuma wannan mazhabin Imam Ahmad bin Hanbal ne ba. Imam Ahmad na da fatawa akan wannan, cewa da mamu da liman kowa zai faɗi mai sami Allah, kuma suna da hadisai da yawa akan wannan. An fahimta ko? Gaskiya ban da nishadi ne yau, ban shi yasa ban abin nan ba, amma suna da hadisai da yawa akan wannan matsalan, kuma da maganganun salaf da dama. Haka Ibn al-Qayyim yana da magana mai kyau akan wannan a cikin littafin Bada'i'ul Fawaid, yana da magana mai kyau akan wannan. Cikin wani sashi na maganar sa, mai sharhin littafin Kitabut Tauhid Fathul Majid ya ɗauko ta ya sata a ciki, dan cikin wani babi ne na manta dai, amma dai ya sata a ciki. A taƙaice dai matsala ce ba bakwa ba a wajen malamai, kun fahimta ko? Matsala ce sananna a wurin malamai tun na da can na salaf da kuma na yanzu. Wa allala al-amr bi zalika fi hadithin akhar. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kawo dalilin faɗin hakan a wani hadisi daban, ya ce fa innahu man wafaqa qawluhu qawl al-mala'ikati ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Yace fa innahu, abin da yasa aka ce idan liman ya ce sami Allahu liman hamida ku ce rabbana wa lakal hamdu, abin da yasa aka ce ku faɗi hakan, fa innahu, domin man wafaqa qawluhu qawl al mala'ikati, wanda duk maganarsa sai daidai da faɗin mala'iku, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubinsa. Wato kenan su ma mala'iku sukan faɗi rabbana wa lakal hamdu bayan liman ya ce mai sami Allahu liman hamida. To wanda ya ci sa'a faɗin rabbana wa lakal hamdu ɗinsa ta dace da daidai lokacin da mala'iku suka faɗa, annabi ce za a gafarta masa abin da ya wuce na zunubansa. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa kana yarfa'u yadayhi inda hadha al-i'tidal. Annabi tsira da amincin tabbata gare shi ya kasance yana daga hannayensa guda biyu lokacin wannan daidaituwa, abin da yake nufi lokacin dagowa daga ruku'i din. Ala al-wujuhi al-mutaqaddimati fi takbirati al-ihram, a bisa ɗaya daga cikin fuskokin daga hannu da muka ambata wajen kabbaran harama a darasin baya can. Wa yaqulu wa huwa qa'imun kama marra anifan, annabi na faɗa yayin da yake tsaye kamar yadda ya riga ya gabata ɗazu, yakan ce rabbana wa lakal hamdu. An gane ku? Wannan hadisin Bukhari da Muslim. Wata wato ba hadisin abin nan kai haka ne, hadisin Bukhari da Muslim. Aha. Wa taratan yaqulu, a wani lokacin ya ce rabbana lakal hamdu ba tare da wawun ba. Wa taratan yudifu ila hadain al-lafzain qawluhu allahumma, wani lokacin yakan ƙara wani abu akan wannan lafazza guda biyu, wato ya ƙara lafazin allahumma. Wato kenan dai wannan zikiri za ka yi shi a ɗaya daga cikin salo guda huɗu. Rabbana lakal hamdu, rabbana wa lakal hamdu, biyu kenan ko? Allahumma rabbana lakal hamdu, allahumma rabbana wa lakal hamdu, biyu, kaga huɗu kenan. Duk wanda kai cikin wannan yayi. Dan dacewa da sunnar annabi kuma sai ya kasance yau kai wannan, gobe kai wannan, jibi kai wannan, gata kai wannan, dan kowanne kai zaka samu lada na koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? In ko mutum ya ɗauki ɗaya ya zanto shi ya yin amfani da shi har Allah karɓi rayuwarsa, ba wanda zai ce sallarsa ba ta yi ba. Yace Bukhari da Imam Ahmad suka rawaito wannan hadisin na ƙarshe. Yace wa qad sahabun al-Qayyim rahimahullahu ta'ala fa ankarahu fi zadi. Yace Ibn al-Qayyim ya yi rabkalwa a cikin littafin sa Zadul Ma'ad yayin da ya inkarin wato wannan lafazin na Allahumma.
Ya inkarin sihhata hadhihi riwayati al-jami'ati bayna Allahumma wal waw, yi inkarin riwaya wadda ta kawo Allahumma ta kawo wawun a hade, Allahumma rabbana wa lakal hamdu, ma annaha fi sahih al-Bukhari, tare da cewa wannan riwaya tana cikin Bukhari wa Musnad Ahmad da Musnad na Imam Ahmad wa Nasa'i min tariqaina na Abi Hurairah, haka Imam An-Nasa'i ya rawaito ta ta hanyoyi guda biyu daga Abu Hurairah. Wa inda Darimi min hadith Ibn Umar, haka tana cikin riwayar Darimi daga Abdullah dan Umar. Wa inda al-Baihaqi na Abi Sa'id al-Khudri, haka a riwayar Baihaqi daga Abu Sa'id al-Khudri. Wa inda Nasa'i aidan min hadith Abi Musa al-Ash'ari fi riwayatin anhu. Albani kenan, wato Allah ka ko ina. Kuma kaga wani ladabin magana, bai ce bai Ibn al-Qayyim yayi kuskure, sai ya ce me saharab kanwa. A ya san dai Ibn al-Qayyim ba za a ce bai san Bukhari ko Muslim ko Tirmidhi ko wani abin nan ba, amma ka iya sanin abu kamanta, ka iya sanin abu ƙwaƙwalwa ta hayance ka idan da har da ka kawo shi ya kasance ka faɗa abin da ba haka yake ba a rubuta. Duk wannan fagen ilimi kuma da Ubangiji ta Allah ya nuna shi kadai ne wanda yake ajizanci ba shi ga cikin lamuransa, la yadhillu rabbi wa la yansa. Amma da dan adam zai iya faɗa, zai iya mantawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa na mantuwa, ya ji wani na karanta Qur'ani ya ce rahimallahu fulanan kad zakkarni ayatan kuntu unsituha, Allah ji kanwa ne ya tana da ni ayar da an mantar da ni ita da. To annabi sallallahu alaihi wasallam kansa kuma mun karanta a baya yayi sallah ya zo wani wuri ya manta ayar da ke gaba, da aka gama ya ce ina Ubay bin Ka'ab, dan me baka tana mun ba? Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. To amma yau koya mu ga wani mutum ya dan faɗa bin nan, kamar jira muke dama mutum ya kuskure, ba ma jira ya faɗi daidai. Kamar in mun ce wani ya kuskure wata alawa ce mai zaki. To wannan daga cikin ladabba na malamai. Akwai wanda da gangan idan mutum ya kuskure da ganganci, ko mutumin da dama mas'alan ta ilimi ta fi ƙarfin shi ya riga ya shiga kanta kai tsaye, to wannan dan ka buɗe mishi wuta cewa ya kuskure babu laifi. Amma akwai abin da mutum ya san shi amma tazahum na ma'lumat su iya sa mutum ya manta. Ya so nawa ne idan ka duba cikin littattafan malaman hadisi sukan buɗe babi na babu man haddasa wa nasi, babi da yake magana kan mutumin da ya bayar da hadisi kuma daga baya ya zama manta da hadisi, ya karanta da ɗaliban hadisin fa, amma daga baya ya manta kamar bai taɓa jin sa ba a duniya. Wata rana sai ɗalibin sai kawo hadisin sai ce waye sanadin sa, sai ce kai ne ka bani labarin hadisi, sai ce to bari in rubuta shi daga wajenka ne kuma in ruwaito shi daga wajensa. Idan ya tashi ruwayan hadisin sai ce haddathani fulanun annani haddathuhu haddathani fulan wa fulan wa fulan wa fulan, har yaji ƙarshen hadisin annabi ya ce kaza. Kaga amanan ilimi. Saboda haka idan kana shiga cikin fagen ilimi zaka yi ta ganin irin waɗannan matsaloli. Babban abin da ake buƙata ladabi da manyan malamai, musamman waɗanda suka wa addini hidima. Amma dan bid'a a'a wala karama, babu saurarawa, ba wani magana abin nan. Dan bid'a kan babu saurarawa. Don mutumin da bid'a sa ta rinjaye shi, kar ka yadda ka yabe shi cikin jama'a dan kana talla da bid'a sa ne. Asalin ma ba a da ilimi a wajensa ba. Annabi ya ce na daga cikin alamomin tashin kiyama neman ilimi wurin dan bid'a. Wa kana ya'muru bi zalika fa yaqulu idza qala al-imamu sami Allahu liman hamida faqulu allahumma rabbana lakal hamdu fa innahu man wafaqa qawluhu qawla al-mala'ikati ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Annabi ya kasance yana yin umarni da haka, ya ce idan liman ya ce sami Allahu liman hamida, ku ku ce allahumma rabbana lakal hamdu fa innahu man wafaqa qawluhu qawla al-mala'ikati, domin duk wanda maganar sa ta dace da faɗin mala'iku gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wa kana taratan yazidu ala zalika, wani lokacin annabi yana ƙari akan wannan, baya tsayawa akan Allahumma rabbana wa lakal hamdu kadai, sai ya ƙara wani abu. Shine abu na biyar, sai ya ce me mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du, sallallahu alaihi wasallam. Wa imma wani lokacin kuma ba wannan zai ƙara ba, sai ya ƙara wannan na shidan, mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du. Wa taratan wani lokaci yubihu ila zalika qawluhu, bayan ya faɗi ɗaya daga cikin guda biyun nan da ya gabata, sai ya ce mai ahlas sana'i wal majdi la mani lima a'tayt wa la mu'tiya lima mana'at wa la yanfa'u zal jadd minkal jadd. Wa taratan takunu al idafatu, wani lokacin abin da zai daɗe akan ɗaya daga cikin biyun ta shine mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du ahlas sana'i wal majdi ahaqqu ma qala al-abdu wa kulluna laka abdun اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Wannan sai kun bi a hankali za ku fahimta. Allahumma rabbana wa lakal hamdu, ko Allahumma rabbana lakal hamdu, ko rabbana wa lakal hamdu, ko rabbana wa lakal hamdu.
Rabbana lakal hamdu ko wa lakal hamdu. Annabi yana tsayawa a nan. To idan ya tashi ƙari me yake ƙarawa? Sai ya ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ita min shay'in ba'd. Kun fahimci wannan? Ko ya ce Allahumma rabbana lakal hamdu mil as-samawati wa mil al-ardi wa ma bainahuma wa mil ma shi'ita min shay'in ba'd. Me bambanci tsakanin wancan da wannan? Wa ma bainahuma. Wato ko ya ƙara wancan akan Allahumma rabbana lakal hamdu, ko ya ƙara wannan akan Allahumma rabbana lakal hamdu. Kun bai wannan da kyau? Wa taratan yudifu ila zalika, wani lokacin bayan ya faɗi ɗaya daga cikin biyun nan ya ce Allahumma rabbana lakal hamdu mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du, ko Allahumma rabbana lakal hamdu mil as-samawati wa mil al-ardi wa ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du, sai ya ƙara me ahla as-sana'i wal majdi la mana lima a'taita wa la mu'tiya lima manata wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Wani lokacin kuma ba wannan din zai ƙara ba, sai ya ce mil as-samawati wa mil al-ardi, kun gane ku, wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du ahla as-sana'i wal majdi ahaqqu ma qala al-abdu wa kulluna laka 'abdun allahumma la mana lima a'tayt wa la mu'tiya lima manata wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. To idan ka hada sai zanto kala nawa kenan? Idan ka kalli lambar dama zaka ce takwas mana, amma a hakikanin bai kai takwas ba. Na fi so mu fahimta sosai. Kala nan zai zama kala huɗu kenan. Ku ɗauki Allahumma rabbana lakal hamdu kadai, idan ka dama ka tsaya a nan kada ka kara komai yayi. Idan ka tashi kari fa mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd, ko mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma bainahuma, a mil as-samawati wa mil al-ardi wa ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in. Wani lokaci yakan tsaya akan nan ya ƙara wancan ko ya ƙara wannan akan me? Allahumma rabbana lakal hamdu. An fahimta ku? Yanzu ba an samu biyu kenan. To bayan yayi wannan din wani lokacin sai ya ƙara akan su kuma. Me zai ƙara akan su? Ahlas sana'i wal majdi ahaq la mana lima ataita wala mutala wala ta wala yanfa dhul makal jadd zuwa ƙarshe. Wani lokacin ba wannan zai ƙara ba, sai ya ƙara me? Mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du, sai ya ce me? Ahlas sana'i wal majdi ahaqqu ma qala al-abdu har zuwa ƙarshe. Sai zama kala nan kenan. Aka maka Allah kala nawa kenan? Abdullah kala nawa kenan? Kala biyu ne, ƙari ne kawai ake akai. Kala biyu ne, ƙari ne kawai ake akai. In ka ce huɗu sai dai in ka ɗauki Allahumma rabbana wa lakal hamdu lakal hamdu ko me da cire Allahumma ko da rashin cirewa. Kun bayyana ko? Wa taratan yaqulu fi salatil, to me ma'anan wannan? Mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du. Wato idan ya ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu, ya Allah yabo ya tabbata gare ka kai kadai, wannan yabon so nawa? Mil as-samawati, so adadin cikin sama, wa mil al-ardi, so adadin cikin kasa, wa mil ma shi'ta, so adadin cikin abin da ka so, min shay'in da dukkan wani halitta ba'du bayan wannan wanda na ambata. Ma'ana yabo ba adadi. Yasa annabi ke cewa la nuhsi sana'an alayka anta kama asnaita, ba ma iya iyakance maka yabo, so ba adadi kawai. Domin menene cikin sama, cikin kasa, cikin abin da ga dama, ai ba adadi kenan kawai, sai abin da Allah ya so. Kun fahimta ko? Ha. To menene Ahlus sana'i wal majdi? La mani al ma'tin. Idan ce Ahlus sana'i wal majdi, an goge ya'un nida'i ne, akwai ya Ahlus sana'i, ya ma'abucin yabo, wal majdi da girma, ma'ana kamar yana kiran Ubangiji kenan. La mani lima a'taita, ba wanda ya isa hana abin da ka bayar, wala mu'tiya lima manata, ba wanda ya isa bayar da abin da ka hana, wala yanfa'u zal jaddi minkal jaddu, ma abucin girma girman sa bai da amfani a wurinka sai in ya bi ka. An fahimta ko? Ma'abucin girma, domin aljadd yana nufin ma'anar mai girma ke, ko ka ce iko ko ka ce girma. Akwai lokacin da aljaddu yake nufin iko. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina, kaga sultan rabbina, quwwatu rabbina, ta'ala jaddu rabbina, lalle mulkin Ubangijinmu ya buwaya,
Saboda buwayarsa ba mattakhadha sahibatan wala walada, baya buƙatar sahiba mace wala walada ko da. Shine malam yasa lamba daga kasa ya ce bil fatahi ko al jadd ɗin nan bil fatahi alal sahihi wa huwa al hazz. Abinda ake nufi da al jadd idan kai fataha ɗin nan sai ya zanto shine al hazz rabu, wal azamatu da girma, wa sultan da iko. Ay la yanfa'u zal hazz fi dunya bil mali wal waladi wal azamati wa sultan minka hazz. Duk wani ma'abucin girma a duniya, girman nan ta fuskar ƴaƴa ko ta fuskar mulki ko ta fuskar dukiya, wannan girman ba zai amfane shi ba a wurin ka sai in ya bi ka. Ay la yunjihi hazzuhu minka, raban da yake da shi na duniya bai isa ya cece shi ba a wurin ka gobe kiyama. Wa inna ma yanfa'uhu wa yunjihi al-amalu salih, abin da zai amfane shi ya cece shi daga azaban ka shine aiki na gari. Wato aljadd din ba zai masa amfani ba kenan. Bi jiddin la bi jaddin kullu majdi ko wa hal jaddun bila jiddin bi mujdi, ba zai yi ba kenan. Bi jiddin da yunkurinka ne, la bi jaddin ba da matsayinka ba, kullu majdi dukkan wani girma da zaka samu. Wa hal jiddun wa hal jaddun bila jiddin bi mujdi, to ke faɗa kenan ba zai yi ba. Ya zanto kai koyi da annabi wajen faɗin lafazin ba. Ai shine fadalan Ubangiji din da annabi ke cewa ba an daga cikin ku da aikin ku zai shigar da shi aljanna sai da fadalan Ubangiji. Fadalan sa kuma shine kai aiki dan gane ya baka lada mai yawa. In ba haka ba, in aka ce daidai aikin ka daidai ladan da za a baka, to aikin mutum zai motsa ne. Amma sai a kawo maka ibadoji a ce idan kai ibada ka ganta kaɗan, a ce kuma ga ladan ga yadda yake. In ba haka ba ka duba ka ce rabbana lakal hamdu, in ya dace da kuɗin mala'iku a ce gufra lahu ma taqaddama min dhanbi. Wannan ai ba ƙaramin aiki ba ne, ba ƙaramin abu ba ne. To amma dai abin da ake buƙata wajen dukkan wani zikiri da yake mai falla ya zanto daga bakin annabi ba wani ne ya kago ba, cikin hadisi sahihi daga annabi sallallahu alaihi wasallam, ko mutum ya kiyaye ya amfani da lafazin da annabi ya koyar. Ban ji ba. Suna cewa rabbana lakal hamdu. A ban sani ba, la wallahi la a'rifu, ban sani ba. Li rabbi alhamdu, li rabbi alhamdu. Wa taratan yaqulu fi salati al-layli, aw wani lokaci annabi na faɗa cikin qiyamul layli ya ce li rabbi alhamdu, li rabbi alhamdu. Kun gane ku? Yukarriru zalika, zai yi ta maimaita wannan abin guda ɗaya, hatta kana qiyamuhu nahwan min ruku'ihi, har dadewar da yake a tsaye din ta dagowa daga ruku'i har sai ta yi daidai da dadewar da yake cikin ruku'i. Allazi kana qariban min qiyamihi al-awwal, wanda shi kuma ruku'in mun faɗa a baya cewa yana dab dadewar da yayi tana dab da dadewar da ya a tsaye kafin ya ruku'i. Wa kana qara'a fihi suratul baqara, ya kasance a tsayuwa ya karanta suratul baqara. To idan aka zo wajen ruku'i aka ce za a karanta kusa da dadewar da aka yi a tsaye, kaga mutum zai wajen abin nan da yawa kenan, tasbihin da zai yi na da yawa. Na gaba, rabbana wa lakal hamdu hamdan kaseeran tayyiban mubarakan fihi mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wani lokaci annabi zai faɗi wannan rabbana wa lakal hamdu hamdan kaseeran tayyiban mubarakan fihi mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Qala hu rajulun kana yusalli wara'ahu, wani mutum ya faɗi wannan zikirin yana sallah bayan annabi, ba da ma rafa'a sallallahu alaihi wa sallam ra'sahu min raka'ati, bayan annabi ya ɗago kansa daga ruku'i ya ji mutumin nan kamar ya faɗi wannan. Wa qala, ya ce sami Allahu liman hamida, ya faɗi sami Allahu liman hamida, sai wancan mutum ya faɗi wancan zikiri. Falamma sarafa rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, yayin da annabi ya kammala sallah, qala sai ya ce manil mutakallimu anifan, wane ne yayi magana ɗazu? Fa qala ar-rajulu ana ya rasulullah, sai wannan mutum yake ni ne ya annabin Allah. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi ce laqad ra'aytu bid'atan wa salasina malakan, na ga mala'iku 30 da doriya, yabtadirunaha, suna rigengeniya, ayyuhum yaktubuha awwalan, wa zai riga wani rubuta ladan wancan abin da ka faɗa. Na me? Rabbana wa lakal hamdu hamdan kaseeran tayyiban mubarakan fihi mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Annabi sai ya ga mala'ika 30 da ɗoriya, domin lafazin dubu yana nufin ɗoriya bakwai ko abin da ya kama da haka.
Yabtadiruna, suna ta gaggawa, ayyuhum yaktubuha, wane ne cikin su zai rubuta ta awwala a karan farko. Kaga wannan na nuna falalan wannan zikirin kenan. To a ciki dai masallaci sai zaɓi kowanne yayi, ko wancan ko wancan ko wannan. Babban abin da ake so dai dacewa da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cikin maganganun mutane da ayyukan su gaba ɗaya. Kowa ya ƙoƙarin dacewa da aiki da abin da annabi ya koyar, mace ne shi ko namiji, amma ya tabbatar da shi ba shi kenan ba. Inda kuskure ya annabi zai ƙyale shi. Shi yasa kaga nau'ikan sunna guda ne ne nau'in sunna guda uku ne, ko qauliya ko fi'liya ko taqririya. Sunna qauliya abin da annabi faɗa da baki, fi'liya abin da ya aiwatar da gabansa, taqririya abin da wani ya bai ce masa kai kuskure ba, ya tabbata a matsayin sunna kenan. Abu na gaba, italatu hadha al-qiyam wujub al-itmi'nan fihi. Dadewar da ake so a yi a wannan tsayuwar ta dagowa daga ruku'i, wa wujubul itmi'nan fihi, da wajibcin samun natsuwa a cikin wannan dagowar. An gane ku? Wa kana sallallahu alaihi wa sallam yaj'alu qiyamahu hadha qariban min ruku'ihi kama taqaddama. Annabi ya kasance yana sanya wannan tsayuwar tasa da yake ta dagowa daga ruku'i ya daɗe a cikin ta kusan irin dadewar da ta yi kusan dadewar da ya cikin ruku'i, kama taqaddama, kamar yadda ya riga ya gabata. Bal kana yaqumu ahyanan hatta yaqulu al-qa'ilu qad nasi min tuli ma yaqum. Wani lokacin annabi yakan daɗe a tsaye bayan ya dago daga ruku'i, har ma mai magana na iya cewa kai ko annabi ya manta ne, min tuli ma yaqumu, saboda dadewar da annabi ke a tsaye sallallahu alaihi wasallam. Wannan Bukhari da Muslim da Ahmad duk sun rawaito haka. Wa kana ya'muru bil itmi'nan fihi, annabi ya kasance yana yin umarni da natsuwa cikin wannan tsayuwar ta dagowa daga ruku'i. Fa qala li musii salatihi, ya faɗawa mutumin da ya lalata sallansa, ya ce sun marfa ra'saka hatta ta'tadila qa'ima, sannan ka dago kanka daga ruku'i har sai ka daidaita a tsaye. Fa ya'khudhu kullu 'azmin ma akhadahu, ta yadda kowane kashi zai koma matsayarsa. Wa fi riwayatin, a wata riwaya ya ce wa idza rafa'ta fa aqim sulbak, idan ka dago daga ruku'i miƙar da gadon bayanka, warfa ra'sak, dago da kanka, hatta tarji al-izamu ila mafasiliha, har kowane kashi ya koma zuwa ga mahadarsa. Wa zikra lahu wa zakara lahu, annabi ya ambata wa wannan mutum cewa annahu la tatimmu salatu li ahadin min an-nas idza lam yaf'al zalika, ai sallar ɗaya daga cikin ku ba ta cika idan bai aikata hakan ba. Wa kana yaqulu, annabi ya kasance yana cewa la yanzuru Allahu azza wa jalla ila salati abdin la yuqimu sulbahu bayna ruku'iha wa sujudiha. Allah baya kallon sallar mutumin da baya miƙar da gadon bayansa tsakanin ruku'i da sujada. Ma'ana mutumin da ya ce sami Allahu liman hamidahu rabbana kana da sai ba tare da ya tsaya ya miƙe sai ba. Wannan annabi ya ce Allah baya kallon sallarsa. To can wurin ya sa lamba daga ƙasa ko wajen hadisin Bukhari da Muslim din can, cewa idan ka dago ka miƙar da gadon bayanka, ka dago da kanka hatta tarja al-izamu ila mafasiliha, har kowane kashi ya koma mahaɗarsa. A ƙasa ya sa lamba. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito bil jumlatul ula faqat, amma a jumlan farko ta hadisin sun marfa rasaka hatta ta'tadila qa'ima. Wa Darimi wal Hakim wa Shafi'i wa Ahmad, sannan da Hakim da Shafi'i da Imam Ahmad su kuma sun yi tarayya da Bukhari da Muslim wajen rawaito hadisin. Wal murad bil izam, abin da ake nufi da izam huna izamu silsilati adh-dhahri wa faqaratihi, shine wato kasusuwan gadon baya ana son su sun miƙe yayin da ka dago daga ruku'i, kama ta kaddama qariban fil itidal min ruku', kamar da ya riga gabata a matashiyar baya ta dago ta daidaituwa idan an dago daga ruku'i. Wal mafasil, abin da ko ake nufi da mafasil a nan jam'u mafsil, jam'i ne na kalmar mafsil. Abinda ake nufi da mafsil kuma multaka kulli azamaini, mahadar dukkan wani kashi guda biyu. Nan ga kashi na wato ainihin zira'i, nan ga kashi na dantsan hannu, to wannan gwiwar hannu ta zama mafsil kenan, mahada. Haka nan ga ƙarshen zira'i, nan kuma ga tafin hannu, To wannan mahaɗar da ke tsakanin zira'i da tafin hannu ta zama mai mafsil, mahaɗa ke. An gane ku? Mun taka kulli azmain fil jasadi. Wanzur al-mujam al-wasit, wa littafin al-mujam al-wasit, wannan littafi ne na kamus din larabci. Tambihun ma ne ya ce ga fadakarwa. Innal murada min hadha al-hadith bayyinun wadih. Abinda ake nufi da wannan hadisi ya ne a bayyane kuma a zahiri. Wa huwa al-itminanu fi hadha al-qiyam, shine samun natsuwa a wannan tsayuwa da za a yi ta dagowa daga ruku'i. Wa amma istidlalu ba'd ikhwanina min ahli al-hijaz, amma kafa hujja da wannan hadisi da waɗansu yan uwanmu cikin mazauna Hijaz suka yi, wa ghairiha da wani Hijaz bi hadha al-hadith, kafa hujja su da wannan hadisi ala mashru'iyyati wada'i al-yumna ala al-yusra fi hadha al-qiyam, bisa ga shar'antuwar ɗora hannun dama akan na hagu a wannan tsayuwa ta dagowa daga ruku'i, fa ba'idun jiddan. Albani ce abu ne wanda yayi nisa ƙwarai an majmu'i riwayat al-hadisi, yayi nisa da dukkan taron ruwayoyin wannan hadisi. Wa huwa al-ma'ruf inda al-fuqaha bi hadith al-musii salati. Wannan hadisi wanda aka rawaito shi ta hanya daban-daban shine ake kira hadisi na al-musii salatihi, mutumin nan da ya muna na sallarsa. Bal huwa istidlalun batil. Albani ce kafa hujja da wannan ma ya zama kafa hujja ta ma wato ta barna, li'an al-wada' al-mazkura lam yurid lahu dhikrun fil qiyam al-awwal fi shay'in min turuq al-hadisi wal alfaz. Yace domin tsora hannun dama kan na hagu kwata kwata bai zo ba a ruwayan wannan hadisi. A dukkan ruwayoyi daban-daban da hadisin ya zo, babu inda aka yi maganar tsora hannun dama akan na hagu a yayin da kake tsaye, ballantana ka kafa hujja da shi cewa in ka dago daga ruku'i kuma ka sake mayarwa. An gane ku? Yace in dai za a kafa hujja akan ɗora damar da hagu akan wannan hadisi, ya ce to gaba ɗaya wayan hadisi babu ta kawo wannan ba, sai dai ka nemi wani hadisin daban. Sauran hadisan da suka ce kuma ɗora dama da hagu, wannan suna magana ne akan tsayawar da kake ta kafin ka yi ruku'i, ba bayan ka dago daga ruku'i ba. Ka kafa hujja da wannan, to shi wannan bai ma nuna wancan tsayuwar ta farko ba cewa ana ɗora hannu, ballan na ka kawo wannan dalilin kuma kai kiyasi a kanta. Kun fahimci magana Albani da kyau? Yace fa kaifa yasubu tafsir al-akhdh al-madhkur bihi bi akhdh al-yusra bil yumna ba'da ar-ruku'i? Sai ya faɗin annabi da ya ce fa ya'khudhu kullu azmin ma akhadahu, kowane kashi ya koma wurinsa. Sun ce Ibn Baz sai suka ce ma'ana da can kafin ka tafi ruku'i hannunka dama na kan hagu akan haka. To annabi ya ce idan kai ruku'i ka dago ka mi
Ta mafadala ta yalwata magana ciki, wala majal lidhalika huna, babu fagen yin hakan a nan. Wa mahalluhu ar-raddu alladhi asartu ilayhi fi muqaddimati as-sab'ati al-khamisa.
In kana son ka ga inda aka ce
Aka yi dogon magana, sai ka koma kan raddin da aka yi wa shi wai da kan wannan matsala, wanda shi Albani
yayi isara a wannan taba'a din a muqaddimar wannan littafi, yayi isara kan cewa yayi raddi ga Tuwaijiri game da wannan matsala. Saboda ka taƙaice wannan kun ga shine ra'ayin Sheikh Albani akan wannan matsala. An fahimta ko? A su Ibn Baz kuma ra'ayin su shi za ka tsora hannu, amma su Ibn Baz ba sa magana dogaro akan maganar Imam Ahmad. Tuwaijiri ne ke magana akan mai dogaro kan, amma su Ibn Baz su kuma sun ba hadisin ne suka ɗauki fikihun su cikin hadisi. Farko dai hatta yarji kullu izam, hatta ya akuza kullu izamin ma akhadha, kullu izamin ma akhadha, fa ya'khudhu kullu azmin ma akhadha. Sun ɗauki wannan. Baya ga wannan suka ce ya tabbata a cikin sunna yayin da annabi ke sallah, ɗaya daga cikin halayen nan zai samu kansa, ko ya samu kansa a tsaye, haka ne, ko ya samu kansa a cikin halin ruku'i, ko ya samu kansa a cikin halin zama. A kowane ɗaya daga cikin wannan halayen kuma sunna ta nuna mana ina hannayen. Idan yana tsaye a cikin sallah, hannunsa na dama na kan na hagu a kan kirjinsa. Idan yana ruku'i cikin sallah fa, hannun dama ya kame gwiwar dama, hannun hagu ya kame gwiwar. Idan yana zaune a cikin sallah fa, hannun dama ya tsora kan cinyar dama, hannun hagu ya tsora kan cinyar a hagu. Yace wannan shine halayen da annabi hannayen su suke ciki a cikin kowane yanayi na sallah. Suka ce to mu ita tsayawar nan ita muke kallo.
Ba bambanci tsakanin tsayuwa ta kafin tsayi ruku'i da tsayuwa ta bayan ruku'i. Matukar dai annabi na tsaye a cikin sallah, hannunsa na ina? Kan ki. Idan waccan tsayuwa ta kafin ayi ruku'i sunanta tsayuwa, haka dagowa daga ruku'i ma kafin a tafi sujada shi ma sunanta ne sunanta tsayuwa. Suka ce babu bambanci tsakanin waccan tsayuwa ce, wannan ma tsayuwa ce. A can sunanta tsayuwa da nassin hadisi, a wannan ma sunanta tsayuwa da nassin hadisi, tunda a cikin ɗaya daga cikin ruwayoyin hadisin ya ce sun marfa hatta ta tajula qa'iman, ka dago har sai ka daidaita a miƙe. Suka ce sunan wannan abin tsayuwa. Tun da tsayuwa ce kuwa, duk wanda ya kalli sallar annabi in dai na tsaye hannun dama na kan dama, ba bambanci tsakanin tsayuwa kan da ruku'i da tsayuwa ba da ruku'i. Shine dalilin su Ibn Baz. Duk malaman Saudiya wannan ita ce fatawar su, Ibn Baz, su Sheikh Ibn Uthaymeen, su waye da sauransu da sauransu, galibi manyan malaman su haka. Sai kuma Albani ya saba, ya ce tunda dai har ga Imam Ahmad ya ba da zafi to sunna ba ta tabbata. Kuma shi Albani madogararsa babu wani hadisi kar da ya fito sai ya ce. Kun fahimta da kyau? Saboda haka kuma babu wani aiki daga cikin ayyukan sahabbai ko tabi'ai da zai iya dogaro da shi wajen wannan. Su kuma sun kafa hujja ne da am, kuma ma yawanci ba za a iya kafa hujja da su kan wata matsala kasa. To saboda kowa ga dalilinsa kawai, illa iyaka shi Albani yana da ƙarfin lahaja ne, idan yana mutu ba ya shakkar dandanan ya ɗauki abu ya ba masa bid'a ya ce bid'a ce. Su kuma suna da abin da musamman bin ba da kawai shi mutu ƙwarai da gaske. In ba abu ya abin nan ba matsalar lafiya sai ga da haka wannan matsala ba matsala ce ta rigima ba. Wanda ya ɗauki fatawan Albani fa bi hawa ne, wanda ya ɗauki fatawan bin Baz fa bi hawa ne. Duk da cewa wato ainihin ni a fahimta ta wato dalilin Albani yana da matuƙar ƙarfi ta waɗansu na wahi, dalilin bin Baz kuma yana da waɗansu ƙarfi ta waɗansu na wahi. Don haka ni gaskiya a cikin wannan matsalan mutaraddid, ba zan iya yankewa mutum cewa ga wanda zai ba, kuma zan iya masa inkari don ya yi ɗaya daga cikin guda biyu, tunda ni ban samu rinjayewar dalili akan dalilin wannan ba. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Amma sa Abdullah kuma ai kowa san matsayin ko mun ga yanke guda sun dalala ai Allah shi mana gaban da alhamdu. Bayan ya ce Ahlus sana'i wal majd ahaqqu ma qala al-abdu wa kulluna laka abdun allahumma la mani lima a'tayt wa la mu'ti lima mana'ta. Wato Ahlus sana'i wal majd dai ya ma'abucin yabo da kuma godiya, ma'ana wanda yake cancantar yabo da godiya. Sai kuma mutum ce ahaqqu ma qala al-abd, mafi cancantar abin da bawa ya faɗa, wa kulluna laka abdun, alhalin mu dukkan mu bayi ne gare ka. Mafi cancantar abin da bawa ya faɗa, Allahumma la mana lima atait wa la muti lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jadd. Wato sai zanto kalmar a haqqu ma qala al-abdu mubtada ne, khabar sun su shine Allahumma la mana lima atait wa la muti lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jadd. Allahu a'lam. Wannan ta ce mai dala'ili kenan ya aikata daidai da yake cewa a dada kaza a dada kaza. Abada. Ta ga ai ina za ka fahimci haka a cikin maganar mu? Albani da ya ce a ƙara kaza fa a ƙara kaza a ƙara kaza, haka ya faɗa da ra'ayin kansa ko hadisi ya kawo? Duk idafa din da ya kawo ba hadisi ba ne daga annabi, ba ko ba asar ko maganar sahabi ko tabi'i ba, duk hadisi ne daga annabi. Dan mai dalilin sai a ƙara kaza daga ina samu shi? Sai ya kawo hadisi ya biyu, in bai kawo hadisi ba ya ƙyale masa. Oh, wai adadu da yake cewa a wannan ba daidai ba ne ba, tunda bai tabbata daga sunna ba. Duk abin da zaka faɗa na lafazi ya tabbata daga sunna. Yanzu abin da yake cewa adada kaza adada kaza adada kaza adada kaza ya tabbata daga sunna, to sai tsaya inda sunna ta tabbata. Sunna ta ce mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du, ba haka annabi faɗa ba.
Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi, ba suna ta tabbatar da wannan ba. Abinda suna ta tabbatar sai mutum ya faɗa, amma mutum ya kago lafazin da wannan ya zama bid'a kenan. Ina waɗansu tambayoyin sun yi mun wahalar karanta saboda ba na ganin karatun su, ba na ganin rubutun sosai. Idan mai da mai tambayar baki ko ɗaya ko biyu sai mu shige su. Bai sun shafi karatu. Na'am. Eh. Bid'a ne. Alamomin tashin kiyama ne sai mun ilimi wajen dan bid'a, haka hadisi ya tabbata. Kamar da ba malamai inda su karanta. A ina ne babu? A garin da kake ba? Sai ka tashi ka je wani garin. Ba sai ka hijira ka je wani garin ba ka koya? Mutum ayan ba kuɗi a garin sai na hijira je wani gari ya nemo kuɗi. A haka wajen ilimi ne sai ka sa dole sai a gida. A shi kadar ilimi ma sai an tafi neman sa ake samu. Suka ce yana daga cikin abin da ke sa a samu albarkan ilimi kuma a same shi da yawa da wuri shine tafiya domin neman sa. Kuma ita tafiya tana ƙara koya maka rayuwa, bayan ilimin ma ka koyi rayuwa. Suka ce wanda bai taɓa yin tafiya ba tamfar ruwa ne na kududdufi. Yanzu ruwan da yake gudu na gulbi za ka gani da na kududdufi ba. Amin. Haka wanda bai taɓa tafiya yake ba, yana nan a garin su cikin loko tun da shekara 20 bai taɓa fita. Amfani na za a fi kirki da shi. Da kun fara magana kawai sai ka jana maka shirme. Bai taɓa zuwa ko ina ba, bai taɓa ganin mutane ba. Yasa suka ce nan wuta aka lalata shi sai da ya tafiya. Duk annabawa galibi sun yi tafiya, sun yi hijira, duk galibin annabawa. To sai ga wannan tafiyar ta ƙara sa mutum ya ƙara gogewa. Nan wuta da ya tafiya ya ƙara gogewa sama da gogewar da ya yi kafin ya tafiya. Lokacin yana ganin ya kai ko ina ta fuskar ilimi, sannan aka ce ya tafiya. Tafiya kuma wata take mai tsawo don sai za ka ɗauki guzuri da komai, da kayan abinci da komai, da yaro mai hidima. Annabi kuwa, amma zai sake tafiya neman ilimi da yaro mai hidima da komai da abincin suna tafiya tare. Suka je suka game da bakunci da wahala da neman masauki, a hana su masauki a yi ne duk wajen neman ilimi. Yasa malamai wajen tafsirin wannan kissa ta Annabi Musa da Khadir suka bayanai masu yawa wajen neman ilimi, musamman Ibn Kathir da Imam Al-Qurtubi, musamman Imam Al-Qurtubi yake tafiyar Annabi Musa da guzurinsa. Wannan ya zama raddi akan su bayan masu cewa kar mu riki guzuri mai tawakkali ga Allah. Imam Al-Qurtubi ya ce ka gani da guzurinsa, ya ce shine gaskiyar al'amari, ka riƙe kwana, ka riƙe abincinka, ba ni cewa zaka dogara ga Allah. Sai ka ce me? Saboda haka wajen neman ilimi ya kamata mutum yana son ma ya samu ilimi da yawa. Yanzu mutumin da yake neman ilimi a garin cikin gata da wanda ya tafiya zuwa wani gari ba ɗaya ba ne. Kaga malaman da suna da dabara. Idan ya tashi daga Baghdad ya je Basra, ya wata 2 ko 3 bai san kowa ba, sai ya karatu mai yawa. Da zaran ya fara sanin mutane, mutane sun san shi, kuma sai ya hijira ko zuwa wani gari. Dan ma sai ya je ya samu karatu mai yawa saboda bakunci. Da ya mutane sun san shi ya san su, kuma sai ya canza wuri. Saboda duk inda aka san ka da yawa to tashin hankali ya same ka. A faɗa ma ɗaurin aure, a faɗa maka mutuwa, a faɗa maka raɗin suna, a ce maka ayyuwa wani gobara za ka je jaje, a zo maka ziyara, ka zo ziyara. Saboda jama'a sun san ka da yawa. Wannan ya kawo ma ziyara, wannan ya kawo wannan ziyara, in yi maka kuma sai ka rama ka wani ya zarce ka sau biyar ko ɗaya ban yi ba, bari in rama kare fushi. Duk wannan sai sun yi maka lokacin ka. Amma an ka sauka gari ba ka san kowa ba, yau waye zai faɗa ma daura aure ko suna?
Karatu kawai kake abinka. To da zaran ka fara ko kai tashi hankali ya same ka. Shine hikimar da malamai suke tsayar rihila wajen neman ilimi. Sannan kuma kowane gari za ga akwai mizar ilimin da suke shahara da shi. A ce misali nan Kano sun shahara da fiqhin malikiya da lugha, can kuma gari kaza sun shahara da kaza, can gari kaza sun shahara da kaza. To duk inda ka je wannan abun zaka nema. Ilimin da ya shuhura a gari cewa sun kware wajen ilimi kaza, da ka je wannan littafin ilimin wannan zaka sa a gaba, ka nemi kwararren malami a garin ka iya shi. Ka gama da fiqh shi kuma ka san bai san hadisi ba, babu yanda za ka sa hadisi a wurin sa, zaka bata kanka lokaci. Sai ka nemi waye kwararren malamin hadisi kuma a wani gari, shi kuma sai ka tafi can. Ka gama da wannan kuma kana buƙatar tafsiri ko tauhidi, waye kwararren malamin tauhidi ko tafsiri na wannan lokacin, sai kuma ka tafi can. Haka suke, haka suke. Da haka da haka sai kowanne ya iya tara ilimi mai yawa. Da haka Imam Ibn Hajar al-Asqalani ya sami ilimi mai yawa a lokaci mai kankani, saboda shi zaɓe ne wajen malamai. Abinda ake nufi zaɓe, kowane malami ya kan lura mai kafi sani, mai kafi kwarewa. Ka shahara kai ne ka san abu kaza, sai ya sa wannan abun a wurin ka, ba zai sa kowane littafi ba sai wannan, sai ya iya yi. Sai kuma ya je nemo wani sai ya iya, sai ya nemo wani sai ya iya. Wajen malaman fiqh sai ya duba waye fi kowa kwarewar da fiqh a zamanin sa ya koya. Da ya zo lugha sai ne ya Fairuz Abadi mai littafin Alqamusul Muhit ya koyi lugha a wajensa. Ko me haka suka yi, sai suka tara ilimi mai yawa lokaci. Saboda kar ka ce wai dan garin ku ba malami kaza ko unguwar ku ba malami kaza, ai ba zan je wuri kaza ba, ai larura za ta sa in yi karatu wajen dan bid'a. Zai tsora ka ba daidai ba. Ko fiqh zai koya maka sai ya koya ma bid'a. Musamman a nan ƙasar da za a zo a karanta su ne da ake fiqh a Kano, amma kuma ake bid'a a Kano. Yanzu duk abin da ake na bid'o'i din babu shi cikin fiqh. Idan ka tambaye menene ta'arifin ilimin fiqh, za a ce shine abin da zai koyar da kai hukunce hukuncen shari'a. Wace shari'a? Ta musulunci. To shikenan, a koya maka alwala, a koya maka sarki, a koya maka menene, duk waɗannan za ka yi. Idan ka zo ayyukan yau da gobe sai ga ya saba abin da ko karanta a littafi. Abin da mutane ke yi a duniya ya saba abin da yake rubuce cikin littafi gaba ɗaya, ko malamin bai yi inkari ba. Kuma in kai inkari kuma ku bata da shi, ba za ka yi karatun ba. Babu fa abin a littafi. So kake fikihun da kuka yi dan Allah ya aiki da shi, duk abin da ba cikin fikihun nan to kar a kawo shi. Yanzu ya karantar da kai wannan, ya karantar da kai Izziya, ya karantar da kai risala, har ku je muku tasar. Kuma idan an jima zai ku da wazifa, kuma kar ka yi inkari. Amma idan ka ɗauko muktasar ɗin ka ce a buɗe gaba ɗaya ina inda wazifa take, ko ba zai nuna maka ba. A ɗauko Askari, a ɗauko risala, a ɗauko Izziya, a nuna maka inda wazifa take da ladubbanta, ba zai nuna maka ba. Amma kuma kar ka yi inkari. In ka ce ba za a yi wazifan nan ba dan babu ita a muktasar, to kuma daga nan ya kore ka daga makaranta ke, ka zama munkiri. Yanzu Allah kai da shi waye munkiri? To kada warwara ne wannan aiki. In ba haka bai tabbatar maka da wazifa cikin wannan littafin ma ba zai iya tabbatar ma da wazifa cikin wannan littafin ba, ba zai iya tabbatar maka da maulidi cikin waɗannan littattafan ba. Amma kuma dole sai an yi. Kuma ku zo ku karanta sallar roƙon ruwa ga yadda ake yin ta, kuma kana ji kana gani a yi fari a garin ku, baka taɓa ganin an yi wannan sallar roƙon ruwan ba, sai dai a haɗu gidan sarki a karanta a shafa. Kuma dole haka za a yi. Idan ka ce ba za a yi ba, ce kuma baka san annabi. Kuma ga an ce maka ga sallan shayar da fari, wa salatul istisqa'i, da sallan shayar da fari ya ake yin ta, ba wanda ya taɓa yi ba, to fita bayan gari an ji an yi ba. Amma dole idan fari ya faru kuma sai a karanta a shafa. Kuma ba za ka ce dan me ba. Idan ka ce dan me za ka ce munkiri, to dan Allah kai da shi waye munkiri? Ba za ka yi musu ba, ba za ka yi tambaya ba, sai dai kawai ka mika hannu ka bi. Sai sa karatu wajen dan bid'a ya haɗa da suke iri iri, kana ganin an sunna an saba wa sunnar annabi, kuma dole ka bi. Shi sa alamar tashin kiyama kenan ka je ka nemi ilimi wajen dan bid'a, sai ka nemi malamin sunna. Wanda zai saba sunnar annabi dan bid'a ne. A cikin maganganunsa da ayyukansa ya zanto yana kira kan tsarin da ba shi annabi ya kirayi mutane ba, yana ibada ba irin ta annabi ba, shi ne dan bid'a.
Dan gargajiya kuma kai ne zaka koya a wurin dan gargajiya, kai fa kace masa dan gargajiya, shi kaga baya da ilimi. To su ne yan bulkara ne, yan ina sarki ya kwana ne, ba su da nasu ra'ayin. To ku koyi ne wajen su mu. Eh, ba ne dai a fahimtar ta ko ilimin lugha. To ya faɗa ma ilimin lugha, amma ilimin lugha ma akwai hadarin a ciki. Duk bid'ar da aka saka cikin addini da lugha aka saka. Kaga yanzu misali duk tawili da ilimin lugha aka saka ƙarƙashin babin majazi al haqiqa wal majaz a cikin balaga, ƙarƙashin nan gurin duk mutazilawa suka kawo tawile tawile da suke wanda yake cikin tauhidi. Hadarin da aka yi wa duk farmakin da aka kawo wa tauhidi da sunan lugar larabci aka kawo. Shi yasa ƙwararru a cikin luga sosai sai ga gano mutu ba Ahlus sunna ba ne, yan bid'a ne, saboda sun bauta mata kuma sun kawo waɗansu ka'idoji wanda sun saba larabcin Qur'ani kuma sun mai da shi ka'ida. Yanzu majazi, duk balaraban da ya larabci a lokacin jahiliya da wanda ya larabci lokacin annabi da lokacin sahabbai da lokacin tabi'ai, har lokacin tabi'ai ya wuce ba taɓa yin amfani da majazi ba sai bayan bayan tabi'ai, sannan aka zo ana kawo majazi. Me yasa mu'tazilawa suka kirkiro majaz? Dan su yi inkarin me? Ayatul sifat, su ce laysar ala haqiqatiha wa innama huwa min babil majaz. Shine kawai dalilin da yasa suka kawo ta abun nan majazi a cikin larabci. Saboda menene? Su ce dukkan ayoyin da suka shafi sifofin Allah laysat ala haqaiqiha wa innama hiya ala majazatiha. Su ce majaz ne kawai, majaz kuma huwa ala khilaf al-haqiqati. Ka gani sun kawo wannan dan saboda wannan. Kuma aka yi ta kawo maganar lan, a ce lan wato tana kore abu har abadan abada. Ba mu sun suka kawo wannan ba dan su kore ne, dan su kore ganin Allah a gobe kiyama. Lan tarani, har abada ba za su gani ba, ma'ana har a kiyama ke, wanda kuma ba haka lan take nuna ba a larabci. Ibn Hisham da ya zo wajen lan sai ce li nafi sayaf'alu, ana kawo lan ne dan kore sayaf'alu. Sayaf'alu kuma wato abin da zaka aikata nan da minti 5, idan ka ce lan af'alu ba zan taɓa yin sa ba ko da nan da minti 5, ma'ana ba kana nufin har abada ba. Lan ba ta kore abu har abada, da tana kore har abada ba za a kawo ta ba tare da abin da yake kuma abadan din zai zanto mai amfani. Domin yake walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim. Da a ce lan tana fadantar da har abada, to me amfanin mai ta kalmar abadan? Ya zama mai bigiri fa'ida. Sun ya san su Qur'ani da gwaran shi. Maryam ta ce falan ukallima al-yawma, ta kore magana ne har abada ko ta kore a wannan yini? Sai lan ba ta kore abu har abada. Ta ce lan ukallima al-yawma insiya, ba ta kore magana ba ne har abada. Yasa ko da cikin ilimin lugha din sai a koyar da kai bid'a, ko a koyar da kai ka'idojin da za su hidima ga bid'a idan ka zo tafsirin Qur'ani ko hadisi. Ko ilimin lugha fa da kare na fa, wallahi sai an tuka bid'a da yawa. Dan da wannan takama da ilimin lugha waɗansu suka yi inkarin wato kira'o'i na alqur'ani mai girma, waɗansu suka yi inkarin kira'ar wata kullaha allazi tasaaluna bihi wal arhami, saboda ka'idar lugha ba za ka ce wal arhami ba sai dai wal arhama, sai zanto wata kullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama, yani wata kul arhama, sai zanto kalmar al arhama wato kamar ma'tufun ne ala kalmar ala lafzul jalala. Amma wata kullaha allazi tasaaluna bihi wal arhami sai zanto kalmar al arhami ma'tufun ne ala ha'id dhamir fi bihi. Suka ce la yu'tafu al ismu zahir ala al mudmar illa bi i'adati harf al jarri. Ma'ana ba za ka ɗauki sunan zahiri ka yada kansa akan suna wanda yake ba na zahiri ba, lamiri ne, sai in ka maimaita amil din, wato sai dai ka ce wata kullaha allazi tasaaluna bihi wa bil arhami, in ba ka kawo ba halatta ka ce wal arhami. To kaga wal arhami kuma qira'a ce sabita, qira'an Hamza ibn Habib az-Zayyat wa Hamzatu wal arhamu bil khafd jammala, kamar da Imam Shafi'i ya faɗa. To suka yi inkarin ta, har wani daga cikin su ya ce duk limamin da nabi ya karanta wal arhami ba zan taɓa bin sallah ba har abada. Haka wajen ka saba ka'idar larabci. Yanzu wannan ba bid'a bace ba. Wannan misalce misalcen yana nan da yawa. Shi yasa Ƙa'idojin nahau gaba ɗaya wanda za su yi wa nahau hidima, za ka iya karanta su cikin wata 6 ko 7 ka fahimce su. Sauran dukkan su falsafa nahawiyya, falsafatun nahawiyya la tuqaddimu wa la tu'akhir, ba zai kare ka ba, ba zai rige maka komai ba. Karshe in ka ce ma za ka yi ta bin sai nisa da kai da fahimtar addinin ka. Duk wannan kawai a tarful ilmi ne. An samu wani lokaci da musulmai suka samu dukiya da kuɗi da daular musulunci aka buɗe ko ina. To da aka samu fataka ta fuskar kuɗi, kuma sai aka samu fataka ta fuskar ilimi, har abin da babu shi maka shi ko baya da amfani da aka zo aka rubuta, saboda ranar lokaci ya yi yawa an rasa me za a yi. Kuma falsafa ta zo ta shiga cikin nahawu, falsafa ta shiga cikin kaza, falsafa ta shiga cikin kaza. Saboda haka sai zanto wanda bai fahimci sunna bai da ya rinka bin waɗannan abubuwan da waɗansu ka'idojin nan larabci an gina su ne, yan bid'a ne suka yi su a larabcin da babu shi, sai su inkarin abun da yake tabbatacce dan su yi tawilin aya daga cikin ayoyin alkur'ani ko hadisi cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan gurin ba na zuci ilimin larabci, na ina daga cikin wanda nake da kwaɗayi kuma nake zargin ɗaliban ilimi a nan da muke tare da su a masallaci. Na sha faɗa musu cikin sati cewa har yanzu raftaye ne a ɓangaren larabci. Ba wanda zaka tsaya kai larabci na fi sabilillahi daban ka ya burge ka, har ma in kana larabcin kawai cewa suke na'am amma ba fahimta. Duk na kalubalanci ɗalibi duk wanda haka ne ko Abdullah, na kalubalance ku da yawa ba adadi cewa yawanci in kana larabcin kawai na'am suke ce maka, amma kaga ɗalibi ya rubuta maka larabci a rubuce ko ya yi maka da baki ya burge ka, har yanzu lami muke ji. Wallahi har yanzu lami muke ji. Wato kenan ina daga cikin wanda suke ƙarfafa a matsawa harshen larabci a fahimce duk da shi za a fahimci addini, amma akwai ka'idojin da suke na kuskure da aka gina wannan kuma dole a rubuta su don za su sa a koyi bid'a. Wallahu a'lam. Abinda wannan aya take cewa nisa'ukum harsul lakum, matanku gonakinku ne, fa'atu harsakum anna shi'tum, ku je magonakinku ta yadda duk kuka so, wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar makawunanku, wattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, wa alamu annakum mulaqu, ku sani lalle ku za ku gamu da shi, wa bashirul mu'minin, kuma kayi bishara kai wannan annabi ga mummunai. Abinda wannan aya take nunawa, mata gonaki ne a gare ku, ko mazaje. Abinda dama ake nufi da mata a nan gurin matan aure. Da haka fa'atu harsakum anna shi'tum, ku je magonakinku ta yanda duk kuka so. Wannan anna shi'tum tana nuna kaifiya ne, ba tana nuna wato makan ba, kaifiya take nunawa. Shi yasa nace ta yadda duk kuka so, ba wai ta inda duk kuka so ba, saboda akwai bambanci tsakanin ma'anonin biyu. Idan aka ce ku je magonakin ku ta inda duk kuka so, ma'ana kenan mutum ya iya saduwa da matarsa ta gaba ko ta dubura. Amma sai aka ce ta yadda duk kuka so, kaga ba a magana kan wurin saduwar, sananne ne, amma yanayin saduwar a tsaye, a zaune, a kwance, a duk yadda kuka ga dama, shi aya take nufi. Amma akwai waɗanda suka fassara ta a fassarar farko ta inda duk kuka so, sai suka halatta zakkewa mace ko da ta dubura ne, saboda wai anna tana nufin aina shi ito, ta inda duk kuka so. A'a, ita ko anna a nan bi ma'ana kaifa shi ito. Kun fahimta da kyau? Waccan fassara gurguwa ta farko har ana danganta ta zuwa ga Abdullahi dan Umar. To haramun ne ko mutum zai kiyawa matarsa dubura, bai halatta ba. Saboda haka a nan gurin ana magana akan kaifiya ne, ba ana magana akan makan ba, domin almakan ma'ruf adatan wa shar'an. A al'adance an san ya ake, ta ina ake kusantar mace, a shari'ance an sani. Da haka shari'a a nan ba ta ba da bayanin wurin saduwar, tana ba da bayani ne game yanayin saduwar a kowane irin yanayi.
Ma'ana kaifiyar a kowace irin kaifiya. Wa qaddimu li anfusikum. Menene ma'anar qaddimu? Da ban ku gabatar makawunan ku. Allah ya ce ku gabatar makawunan ku, amma bai faɗi abin da za a gabatar ba. Qaddimu fi'l al-amr ne, amma bai kawo maf'ulan bihi mansub din ba. To sai malamai suka yi saɓani, wanda suka ce qaddimu li anfusikum addu'a as-salihah inda al-jima', ku gabatar wa kawunan ku addu'ar alkhairi lokacin kusantar iyali. Shine annabi ya nuna ga irin yadda addu'ar da zai, Allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytana ma razaqtana. To shine qaddimu li anfusikum, ku gabatar makawunan ku du'a'i na alkhairi irin wanda annabi shiryar cikin hadisi kamar yadda muka karanta. Wadansu suka ce qaddimu li anfusikum muqaddimatul jima', ma'ana ku gabatar ma da wato ku gabatar wa kawunan ku wata muqaddima ko shimfiɗa kafin ku kuka saduwa da iyali, ma'ana wasa, tsokana da duk abin da kuka sani a duniyar ku. Wa taqullaha, ku kiyaye dokar Allah, kar ku yi komai sai wanda ya ce, kuma abin da ya hana ku ku hannu. Wa alamu annakum mulaqu, ku sani ku za ku sadu da shi, za ku haɗu da shi Allah. Wa bashirul mu'minin. To da haka dai wannan annashi itum kaifa shi'tum shine ma'anarsa, ba aina shi'tum ba, ba haka ba ne ba. Wa alaikum salam. Ga waɗansu tambayoyin a hannu, waye ya ce na'am, me kace? Wannan yake cewa wankan janaba ya samu mutum sai ya manta bai ci gaba da sallolinsa, har sai daga baya bayan ya sallaci waɗansu salloli sai ya tuna da janaba a jikinsa. To yanzu ya dawo ya maimaita sallolin? Hukuncinsa shine ya zo ya wankan janaba kuma ya dawo ya maimaita wannan sallolin. Ka fahimta da kyau? Kamar ya manta. To shi kenan ko ba zai maimaita ba dan ya manta? To da me za ka kafa hujja? La tu'akhidna in nasina. Rufi'a an ummati al-khata'u wa nisyanu ma tukrihu alayhi. Hadisi ne sahihi. To amma me yake nufi? Rufi'a an ummati al-khata'u wa nisyanu ma tukrihu, an ɗauke wa al'ummata. Me aka ɗauke mata? Laifi ko mantuwa? Me aka ɗauke wa al'ummata? Annabi ya ce an ɗauke wa al'ummata al-khata'u kuskure, ba za ta yi kuskure ba. Wan nisyan ba za ta yi mantuwa ba. Wannan aka ɗauke? Lallai ba wannan aka ɗauke ba. To me aka ɗauke? Laifi kawai aka ɗauke. Ɗauke laifi baya nuna ɗauke sallar. Yanzu idan mutum ya zo ya sallah da janaba a cikin sa, yana cikin sani da gangan, yana da laifi wajen Allah ko ba da shi? Sai mutum ya yi da mantuwa, yana da laifi, amma dai sallah ta zama wajibi sai yayi. Ba da laifi wajen Allah amma sai yayi ne sallah. Kun fahimci fikihun? To wannan shine. Dan haka idan mutum yayi sallah ba tare da alwala ba, ko ba janaba ba, muƙaddara ba tare da alwala ba, bisa mantuwa, wannan ba da laifi a wurin Allah dangane da wannan abin da yayi. Ka'idan sallah sai da alwala, yanzu yayi ba da alwala, kamata yayi samu laifi, amma saboda mantuwa sai aka sauke laifin. Amma shin sallar ta yi? Tunda ya tuna ba ta yi ba, da bai tuna ba ta yi, yanzu sai ya sake ta. Kun fahimta da kyau? Sai dai idan limami ne sai ya sallaci sallah ba tare da alwala ba, sai da ya ce assalamu alaikum sai ya tuna, sai je gida ya yi alwala ya sake sallah, ma mu ku yi ƙyale su. Kar ya zo dan jahilci zai ce to jama'a na yi sallah ba alwala, da haka ku tashi ku sake. Sai a ce baka bibintan shirya sahabbai, shi yasa ka samu kanka cikin rudani. Umar dan Khattab ya yi wa mutane sallah da janaba a jikinsa, da ya tuno sai je mai ta sallar sa, bai cewa ma mun ku sake ba. Kun fahimta da kyau?
Wannan akwai bambanci tsakanin karin da ya shafe ka da kuma khabas. Bambanci tsakanin khabas da hadas ke. Kaga hadas abin da ya fito daga jikinka ne, to wannan dole ne sai ka yi alwala kafin ka iya yin sallah din. To amma khabas abin da ya shafi jikinka, misali jikinka da najasa, misali yanzu tufafinka da najasa, kai dai kana da alwala cikakkiya, sai kai sallah da najasa a jikin tufafinka, ko kai sallah da najasa a kan shimfiɗar da kai sallah din, sai bayan ka kammala sai ka tuna, ah, wannan tufafin ai najasa gare shi, amma dai ni dai na san ba janaba tare da ni kuma yana da cikakkiyar alwala. Yanzu a nan mayar da sallah ba wajibi ba ne a wurina, mustahabbi ne. Shi yasa ko malikiya ta suka yi a'ada fil waqti. Ha, idan ko sun ce i'ada fil waqti, to mai ahlari ya baka istilahi wa kullu i'adatin fil waqti fa hiya fadilatun. Duk abin da aka ce i'ada fil waqti to wannan mustahabbi ne, baya zama wajibi. To yanzu kaga ba dole ba ne ba in mayar da wannan sallar, in na ga dama in mayar da ita, in ko ban ga dama ba in mayar da ita, babu komai a kaina, sallar ta tayi. Amma in alwala ce ba ni, to wannan ba tufafi ne ya shafa ba, karan kaina ya shafa, da haka dole sai na sake sallah. Ina fatan kun fahimci wannan. Na'am. Aha. Eh. Eh. Yace waɗansu mutane sun ce idan aka yi baiko tsakanin yaro da yarinya, wannan yarinya ta halatta ga wannan mutum da aka yi musu baiko tare. Wai gaskiya ne? To, na da yana ba da fatawa akan cewa haka ne, kuma ni ma nan na lura ne da abubuwan da waɗansu malamai suka lura da su, kamar marigayi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, fatawarsa yana ganin baiko ɗaurin aure ne, tunda baiko ya ƙunshi a sami wakilan ango da kuma wakilan amarya, ko kuma za a ce wannan yaro dai an ba shi, za a ɗaura aure nan kaza kaza, za akwai siga ta bayarwa, akwai nuna karɓa a ciki. Domin da aka ce an baka, ko da baka sai ka karɓa ba, kai shiru, a sukutu ridan. Suka ce ko da yake suna akwai ka'ida suke cewa la yunsabu ila sakitin qawlun lakin sukuta fi ma'rid al-hajati ila al-bayani bayanun. Wato wanda ya shiru ba a cewa ya ce kaza. Sai suka ce amma yin shiru a wurin da ya kamata ka ce sai ka ki cewa, to kaman ka ce ne. Hular da ke kanka kawai sai na zo na ɗauke na ce jama'a wannan hular da ke kan wani ta wuce, sai so kulle sai kuka ga ya shiru. Shiru ɗin nan da ya ce eh na yadda tashi, ko da bai faɗa ba a duniya sai ku zama shaidu ya yadda tashi ce, da in ba haka ba da sai ya bayani. Rashin yin bayanin sa bayani ne. Kun fahimta da kyau? To shikenan sai aka taru sai aka ce to dai wannan yarinya mun ba yaron kuwa ne, ko shiru kuka yi ba ku karɓa ba, sunan shi kun yi mai an ba so ba sai ku ce mu ba mu karɓa ba, dawa mun zo ne dan aure wannan matsala, in ta samu miji sai aure, amma tun da kuka shiru ba kun karɓa ba. To kaga siga ta tabbata kenan. To rashin sadaki baya nuna mun ai ba a ce an yi isqatin sa ba, an ce nan gaba za a faɗe shi ko za a bayar da shi, ya zama nikahu tafwid kenan, wanda da nassin Qur'ani ya isara zuwa gare shi cikin suratul Baqara. Amma su ba da fatawa suka ce ba komai ya kusance ta, amma abin da zaka lura da shi daga baya akwai abin da ake kira al'urf. Al'urf shine wani abu da mutane suka saba mu'amala tsakaninsu da juna. Shari'a tana itibarin urfin mutane. Yanzu a ƙasar Hausa sun san baiko, an kuma san ɗaurin aure. Yanzu da an yi man baiko a ƙasar Hausa a Hausance, sai na je na samu gungun Hausawa ƴan uwana a wani gari ma da ba nan aka yi baikon ba, sai na je na ce an ɗaura mun aure, su ko sun samu labarin baiko aka yi, za su gaskata labarin na cewa an ɗaura mun aure? Me za su ce? A kai dai an yi baiko. Ashe a urfin mu baiko daban, ɗaurin aure daban. To dole sai dai mu tsaya akan wannan urfin kenan. Tunda a urfin mu mun yadda baiko ba ɗaurin aure ba ne ba, to ba za a mayar da shi ɗaurin aure ba. Dan haka kenan ba zai kusance ta ba. Tunda akan zo a yi baiko daga baya kuma a fasa ba wannan mutumin, kaga an ba wani.
Wannan kuma babban abin da zai nuna maka wannan shine, alal aqalli shine al-aslu fil ab'ad at-tahrim. Asali akan abin da ya shafi mace haramci. Wannan asalin na haramci baya tashi ya koma halacci sai da abin da ya ƙini ne tabbatacce. Ba haka farko maganar da Allah ya da Annabi Musa. Na biyu, wai kuma Allah ya ce ya fi ɗan adam mutum kusa gare shi fiye da jijiyar wuyansa, wato shi mutum ɗin. Na uku kuma Allah ya ce idan bayina suka tambaye ka ni, ka ce ni kusa nike, ni ina kusanci da su. Allah gafarta malam, menene gaskiyar wannan hanyoyin nasa da ya ambata? Wannan mun sha ba da ansa a kansu. Ka san wani lokacin idan ka ba da ansa kan abu, ka ba da ansa har sai ka gaji, ko ka zo bayarwa kuma wani karan bayan ka maimaita ba ta yi daɗi ba. Ba ta yi daɗi ba. Saboda duk ƙarfin ka ya ƙare, makaman duk ka zubar da su a can wurin. Yanzu da abin nan ne da sauransu. Maganar da take cewa Allah ya magana da Annabi Musa, wato lokacin da suna nufin kenan lokacin da Annabi Musa ke dawowa daga hanya daga birnin Madina akan hanyar ta zuwa Misra, falamma ja'aha nudiya an burika man fin nari wa man hawlaha wa subhanallahi rabbil alamin ya Musa inni ana Allahu al-azizul Hakim. Cewa Allah ya yi kiransa, ai ya ce ya yi kiransa. Da ya ce ya yi kiransa a nan bai bayyana shi a ina yake ba shi Allah din, bai ce mana ko yana sama ko yana ƙasa ko yana ko ina ba, amma ya bayyana kiran. Kiran kuma ga ta inda Annabi Musa ya ji kiran, kuma jin kira ta wurin baya nuna a nan mai kiran yake. Ka ji tsoron Allah, me kuma mu'jiza a ba da nan ta wajen irin tabargaza ce wannan kuma. Jin kira ta wajen baya nuna a nan mai kiran yake. Domin Annabi Musa alaihi salam an kiraye shi min shafi'il wadil aymani fil buqatil mubarakati min ash-shajarati an ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin. An kirawo shi min shafi'il wadil aymani, a daura da wadi, a daman wadi, fil buqatil mubarakati, a wuri mai albarka, min ash-shajarati, a jikin wata bishiya. A lokacin a nan wurin ne ya ji sautin, amma wannan baya nuna mai sautin kuma a nan yake. Jin sautin daban, kuma kasancewar mai sautin yana wurin daban. Ko da a duniyar ka, idan aka shiga wani sabon gida, mutum ya yi kira da babban murya ya ce wane, za ka ji gidan na ansawa ta ina, ta wurare daban-daban. Ƙarshe za ka yi ta waiwaye ka ji kiran, amma yanzu ka kasa gane inda kiran yake fitowa. Haka ko a cikin kogon dutse ko a wuri tsakanin duwatsu mutum ya yi kira, za ka ji ansa kowa ko ina ana ansawa. Amma jin sautin wannan baka shakka cewa wannan sauti ne, amma ba ka da daman da za ka yi tahdid na cewa ga wurin da mai sautin yake. Saboda haka jin kira daban, kasancewar inda mai kiran yake kuma daban. Wannan a halittun Allah ma kenan, wani zai kira ka kasa gane daga ina ka ji kiran, amma dai ga kiran ka ji, amma gabas yamma ne saboda an kowa ta kidimar da kai. Walillahi al-masalul a'la wa huwa al-azizul Hakim. Dan haka a ayar wannan ba tantance a ina Allah yake. Magana ce ta Annabi Musa ya ji kiran Allah, ga kuma wurin da ya ji kiran, amma ayar ba ta nuna Allah din na nan. Kaga wannan ba za ta zama hujja ba kenan. Idan ka koma ayar wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, muna kusa da shi sama da jijiyar wuyansa, wannan abin da kusanci ke nuna wa kusancin ilimi, kusancin ji, kusancin gani, kamar yadda muka sha yin bayani. Idan ka koma kuma shi ma wannan idan bayina sun kiraye ka kace a kusa nake, shi ma wannan kusanci ne na jin su da ganin su da kuma ansa bukatan su idan su roƙi Ubangiji ta'ala. Amma haddade ina Allah yake, to wannan shine ayoyi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka nuna. Wato abin da ke faruwa ya jama'a, ka'idar da muka sha maimaitawa a wurin karatu, Yana da kyau ka rinka riƙe ta, in ka riƙe ta fa ka huta da dukkan matsaloli. Irin wannan tambayoyin ma ba za su taso ba. Wata ka'ida ce? Shine dukkan waɗansu ayoyi na Alkur'ani mai girma, musamman waɗanda suke da alaƙa da aƙida, tauhidi, tantance ina Allah yake, ko hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, musamman waɗanda suke da alaƙa da tauhidi, aƙida, ba ka iya fahimtar su kai tsaye, fahimtar ta zama daidai, sai in ka gina fahimtar bisa ga hasken fahimtar magabata na gari. Magabata na garin nan su ne sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'in. Yanzu idan mutum ya jawo maka aya sai ya ba ta fassara, sai muka duba kuma sahabban Annabi ko tabi'ai ko tabi'u tabi'in su kuma sun ba ta fassara daban da ta wanda ya ba mu yanzu, wacce ce ya kamata mu ɗauka? Kaga ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko tantama babu, saboda su suke nan lokacin da Qur'ani ya rinka sauka, kuma su suka samu fassara daga bakin Annabi kai tsaye, kuma su Ubangiji ya tsarkake zamanin su sama da zamanin kowa a duniyar nan. Kaga fahimtar su game da Qur'ani za ta tsara fahimtar duk wani wanda zai zo bayan su. To haka tabi'ai suna bi musu, tabi'u tabi'ina suna bi musu wajen takawa da ilimi da jin tsoron Allah. To yayin da duk mutum ya ɗauki aya yake son ya fassara ta daidai, lalle ma'anar da zai bata kada ta ci karo da ma'anar da waɗancan sahabbai suka bayar, kar ta ci karo da ma'anar da tabi'ai ko tabi'u tabi'ina suka bayar. Kar ya dai fa yi haka, da zaran yayi haka za a iya mayar masa da fassararsa a ce ba a so. Yanzu ita aqidar Allah na ko ina, lokacin sahabbai, lokacin Annabi na da rai babu ita, sahabbai suka gama yayin su babu ita, tabi'ai suka zo suka gama. Wane ne aka samu? Daga ina aka fara samun aqidar Allah na ko ina? Daga aqidar Jahmiyya. Jaham ibn Safwan shine ya fara fitowa duniya yayin shelar wannan aqidar Allah na ko ina. Shi yayi wannan, shi kuma ya gina ta ne akan aqidar su ta korewa Allah sunaye da sifofi. Wani lokacin ka samu sun kore sunaye da sifofi, wani lokacin su kore sifofin Allah gaba ɗaya, su jarrada Allah daga sifofi. Ba za a ce ba yana gani, ba za a ce ba yana ji, ba za a ce ba yana bayarwa, ba za a ce ba yana hanawa, ba za a ce ba yana da kaza. Kar a yadda a sa masa kowace irin sifa. To a ƙarƙashin kore masa kowace irin sifa, to shikenan sai ya zama babu. To idan ka ce ko ina babu ne ai. Ku fahimci wannan da kyau. To shine abin ya tafiya ya tafiya sai ya zo cikin sufaye, sai sufaye suka ɗauki wannan aƙidar sai suka mai da ita rigar sawa. To amma su kuma da wata manufa ta su da suke so su cimma ƙarƙashin yadda da aƙidar Allah na ko ina, saboda sun gina kansu, sun gina ɗalibansu da muridansu bisa ga cewa ana iya ganin Allah. To idan suka yadda yana sama, sai ko mutum ya zo ya ce ya gan shi, to rigima za ta faru. Sai muridi ya ce to ya aka yi ka gan shi? Shi Annabi mai raji aka yi da shi, ya je sama wurin Allah, kai ma mai rajin aka yi da kai? To wannan tambayar zai ji tsoron ko da ba a yi ba, kakkai tunanin.